الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا أدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata yana jin 20 ne ga watan Rabi Rajab ko? Afwan, wai goma, wai 20, a 10 kai ga watan Rajab, shekara ta 1435 Hijiriya, wanda shine ya dace da goma sha, ai da tara kai, tun da wancan ya fi yawa, da 9 ga watan 5 shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya darasi na 5 a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmizi, littafin da yake bayani dangane da sifofi na halitta na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma na ɗabi'a, wanda yau idan ba ku manta ba muna kan gabar bayani dangane da sifa ta gaba, ita ce alamar annabta da take jikin annabi sallallahu alaihi wa sallama, alamar annabta, tambarin annabta da yake bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Za mu tashi hadisin Abu Ammar, shine Al-Husayn ibn al-Hurayth, haka ne ko? قال حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث الخزاعي قال حدثنا علي بن حسين بن واقد قال حدثني أبي قال حدثني عبد الله بن بردة قال سمعت أبي بردة يقول: جاء سلمان الفارسي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم المدينة بمائدة عليها رطب، فوضعها بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا سلمان، ما هذا؟ قال: صدقة عليك وعلى أصحابك. فقال: ارفعها فإنا لا نأكل الصدقة. قال: فرفعها، فجاء الغد بمثلها فوضعه بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما هذا يا سلمان؟ فقال: هدية لك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: ابسطوا. ثم نظر إلى الخاتم على ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم فآمن به، وكان ليهودي، فاشتراه رسول الله صلى الله عليه وسلم بكذا وكذا درهما على أن يغرس لهم نخلا فيعمل سلمان فيه حتى تطعم. فغرس رسول الله صلى الله عليه وسلم النخل إلا نخلة واحدة غرسها عمر، فحملت النخل من عامها ولم تحمل نخلة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما شأن هذه النخلة؟ فقال عمر: يا رسول الله، أنا غرستها. فنزعها رسول الله صلى الله عليه وسلم فغرسها فحملت من عامها. رواه أحمد والبيهقي والترمذي وإسناده حسن. Wannan hadisin wato kissar Salmanu kenan, Salmanul Farisi, wanda manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait, Salmanu yana tare da mu cikin ahlul bait. Asalin Salman al-Farisi mutum ne wanda yake hannun Yahudawa, mutum ne wanda yake hannun Yahudawa. To ya zo ya gwada annabi kafin ya musulunta, sai da ya gwada annabi. Ka san wani kafin ya yi imani da kai ko ya yarda da da'awarka sai ya jarrabe ka ta wasu hanyoyi. To shi ma Salmanu sai da ya jarraba annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi kamar haka. Mai riwaya yake cewa, wato Abi Buraid ya ce Salmanul Farisi ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina.
Sai ya taho da wato ma'ida ta 'ya'yan itace, kwano a cike da 'ya'yan itace na ci, fruits kenan. Sai ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce gashi a matsayin sadaka, saboda ya ji ya kuma karanta cewa in dai annabin gaskiya ne shi wannan annabin da ake magana, to ba zai ci sadaka ba, kuma baya cin sadaka. Annabin ƙarshen zamani sifarsa la ya akulu sadaka. To sai ya je yo kayan abinci, abinci ɗin nan kayan itatuwa, 'ya'yan itatuwa, sai ya zubo a kwano, sai ya taho da shi, bai ce wa kowa komai ba. Yana zuwa sai ya ce ya Rasulullahi ga wannan. Manzo Allah kuma an kawo masa abu yana tambaya ce wannan kuma menene? Ba wai an bashi sai ya soke yi shiru ba, a yana tambaya me wannan. Shine manzo Allah ce ma hada ya Salman, wannan kuma ya Salmanu menene? Faqala sadaqatun alayka wa ala ashabik. Salman ya ce ya Rasulullahi wannan sadaka ne na baka da kai da sahabbanka, ku ci sadaka ga ta nan. Salman ya koma gefe yana jiran ya ga ikon Allah, in annabi ya ci wannan sadakar to lalle ba annabin gaskiya ba ne, kenan bare imani da shi ba. Faƙalar fa'aha, sai annabi ya ce ɗauke wannan sadakar, fa inna la na'kulu sadaqa, ai mu ba ma cin sadaka. Allahu akbar. Sadakar da yawa ake neman ta, ake kokawa a kanta, ko ake buge-buge a kanta. Annabi ya ce mu ba ma cin sadaka. Me yasa? Ya ce sadakan nan min awsakhin nas, haka annabi ya fassara sadaka. Ya ce sadaka ai dattin mutane ne. A cikin kuɗin mutum ne zai tattara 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 tattara, kamar shara ce, ya tare ya tare ya tare sai ya bayar. Duk wanda zai ba da sadaka ai ba duka kuɗinsa ko wanda ya fi muhimmanci yake bayarwa, sai dai masu ƙarfin imani. To sai annabi yake ganin cewa shi bai zai ci wannan ba. Allah ya girmama manzon Allah baya cin sadaka. Sadaka da fi sabilillah baya ci. Ina waɗanda suka mai da ita sana'a, neman sadaka, bara sadaka. Kullum hannunka yana ƙasa, sai dai a ɗauko a baka. Ba cewa aka yi haramun ne da ni da kai mu ci sadaka ba, ku fahimta. Amma matsayin annabi, darajar manzon Allah, kimar manzon Allah, ɗaukakan manzon Allah ya fi ƙarfin ya karɓi sadaka ya ci. Kai ba ma shi kaɗai ba, Ahlul Baiti ma, iyalan gidan annabi ma ba sa cin sadaka. Saboda me? Saboda kar ma a je a ce Muhammadu ya rayu ne da dattin mutane, sai an karabto, an karabto, an tattaro, an tattaro, a ɗauka a bashi. Kar ma a ce haka, a'a. Sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗauke, fa inna la na'kulu sadaqa. Wata rana ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Hassan da Hussein, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga yaro yana matsayin yaro, sai ya ga yaron ya ɗauki dabino yana ci, irin yaro ya tsinci dabino a ƙasa yana ci. Annabi yana gani sai sauri ya soka ɗan yatsansa a bakin Hassan ɗin ko Hussein ɗin. Da ya sauka sai ƙwaƙwalo dabino sai jefar da shi. Aka ce ya aka yi manzo Allah? Ya ce mu muna jin tsoron wannan ya zama dibinan sadaka. Amma ta'lamu anna ahla baiti rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya'kuluna sadaqa, baka san cewa iyalan gidan annabi ba sa cin sadaka ba? Duba dabino ne fa yaro ya tsinta, zai iya yiwa ba na sadakan ba ne, amma dan saboda a cire shakku ya kwakwale shi ya jefar da shi. To yau ga waɗanda suke cewa su jikokin annabi ne, ‘yan jabu, ‘yan fojari, ‘yan ciwa-ciwa, suna bi gida-gida suna cewa babu a ba su don kakansu.
Ku ɗalibai ne, kuna karatu, ku karanta ilimi, ku yi aiki da shi. Duk wanda yake yantasibu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, mai dangantuwa zuwa ga manzon Allah da gaske, to ya fi ƙarfin ya ci sadaka. Amma yanzu muna da su suna nan sharifai, ai su sharifai ne, ai su dangin annabi ne, ai su jikokin manzon Allah ne, da jikar rasulu. Ana ganin sa yana ya tazu bi nafsihi cewa shi sharifi ne, jika annabi, amma su suka fi kowa neman sadaka a garin nan. To wannan kyakkyawar shaida ne cewa ba jikokin annabin ba ne. Tun daga hadisi a gabanku, Salmanul Farisi ya zo kafin ya musulunta, sai da ya gwada annabi, ya ce in dai annabi ya ci sadaka, to ba shi ne wannan annabin da aka faɗa a ƙarshen zamani zai zo ba. So duk wanda ya zo ya ce maka shi jikan annabi ne, ka bashi dan kakansa, to ka ce a ai kakanka baya cin sadaka. Wannan ya nuna kurin ɗan 419 ne kai, ɗan damfara. Ka rabu da shi, kar ka bashi, gwanda ka je ka samu wani misaki ka ɗauka ka bashi, ka san ka samu lada. Ku riƙe wannan gabar. Qala farafa'aha, sai Salmanu ya ɗauke wannan kwano da ke tattare da kayan sadaka sai ya gefe da shi. Ka duba saboda yanayin da abin da ke, annabi bai ce ma ɗauki ka ba wa sahabbai na wace ɗauke, dan kar ma a ce shi ya ɗauka, wataƙila ya ci ya ba wa sabon, ya ce ɗauke. Abu na biyu, fa ja al-gadar bi mithlihi, washe gari ba sai Salmanu ya sake tahowa da irin wannan kwanan da kayan marmarin a ciki ba. Fa wada'ahu bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya sake ajiyewa a gaban annabi, ya ce ya manzo Allah, bismillah, gashi. Manzo Allah ko bai kasa a gwiwa ba, ya sake tambaya ce ma hada ya Salman, me wannan ya Salman? Wa qala hadiyatun laka, sai Salman ya ce kyauta ce na kawo maka. To kuma Salman ya ji kuma ya karanta an gaya masa cewa shi sifar wannan annabi na ƙarshen zamani baya cin sadaka amma yana cin kyauta. Na'am. Me bambancin sadaka da kyauta? Sadaka buƙata, mabukaci ake bawa. Kyauta kuma wadda bai da buƙata ma ana bashi. Yanzu shugaban ƙasar ku za ka iya ɗaukan kyauta ka kai masa. Ka je za ku gaisa wata rana ka ɗan sayi yadinka mai kyau ka kai masa. Wannan karama ce, ɗaukaka ce a gare shi. Sarkin garinku za ka iya sayan kaji ƙwaya 5, 6, 7, ka ce ranka ya daɗe, na zo in gaishe ka, ga kaji a ɗan ɓararra kama, dan ku yana cin kaji shi ma, ko ba ga wani ba zai karɓa, amma kaga ai ya fi ƙarfin kaji. Wani babban attajiri mai hali za ka iya sayan turare wata ranka ɗauka ka bashi, wannan kyauta ne. Ko ka sayi rawani ka bashi, ko kai wani abu dai na nagarta ka bashi a matsayin kyauta. To annabi yana cin kyauta amma baya cin sadaka, saboda tafi matsayi ita kyauta, tafi kimantawa, kuma an san cewa wanda ka bashi nan ba wai buƙata ta sa ka ɗauka ka bashi ba. To an ce wannan annabin haka yake, sai ya zo ya bashi ya ce gashi nan kyauta ne gare ka. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi ibsutu, sai annabi a lokacin ya ce wa sabansa ibsutu, ku shimfiɗa hannayenku ku bubbuɗe. Thumma nazara ila al-khatami, ma'ana ku ɗauka, ku shimfiɗa gashi nan ku ɗauka ku yi ta yi, ku ta ci, ku ta amfani da shi. Annabi ya karɓa saboda yana karɓan sadaka kuma ya ba wa sahabbansa. To Salman al-Farisi ya ce ya ji an ce masa kuma duk wannan annabi in dai shine na gaskiya, to a bayansa, a gadon bayansa akwai tambarin annabta. Shine malin shahid da ya sa muka hadisin. In dai shine, to a bayansa akwai wuri mudawwar, an rubuta Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da annabi yake ƙoƙarin ba da wannan kayan marmari ga sahabbansa kyautar da Salman ya kawo, shikenan. Thumma nazara ila al-khatami ala zahari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa amana bihi. Kawai Salman yana dubawa sai ya hango wannan tambarin annabtan a bayan annabi. Yana gani kawai sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na shaida babu an bauta da cancanta sai Allah, kuma na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Take Salman al-Farisi ya zamanto wato musulmi, saboda ya tabbatar da waɗannan abubuwa da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi, ko suna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wanda fa aya ba ita take musuluntar da shi ba, hadisi ba shi ke musuluntar da shi ba, wani dogon jawabi da wani sharhi ba shi ke musuluntar da shi ba. Wato yana buƙatar wani exhibits, wasu abubuwa da za su iya gaskata shin wannan ɗin haka yake. An samu da yawa akwai wanda suka yi imani da manzon Allah cikin Yahudawa, cikin waɗanda suke kafirai, saboda wani research da suka yi, bincike da suka yi, suka samu ashe Annabi ya san da wannan. Kamar yanzu baturen da ya musulunta likita, saboda ya ji Annabi ya ce duk ƙuda a jikinsa akwai ciwo, a fuffakensa ɗaya, ɗaya fuffaken akwai maganin ciwon. Ya je ya research, ya bincike, sai gashi ya zo da wani abu sabo yana so ya nuna wa duniya. Sai likitoci musulmi suka ce, ai mu wannan sama da shekara 1000 annabinmu ya gaya mana cewa in ƙuda ya faɗa cikin wani abu na sha ku dulmiya shi, saboda fa inna fi ahadi janahihi da wa fil akhari shifa. Ɗaya daga cikin fuffuken ƙuda akwai cuta, ɗaya akwai magani. Yace wannan shine zai magance wannan cuta. Yace yanzu haka annabin ku ya faɗa? Sai aka ce masa eh. A lokacin ya take ya ce ya musulunta, take ya karɓi kalmar shahada. So akwai abubuwan da mutum zai proving ya tabbatar cewa lalle annabi annabi ne. Suna nan da yawa, misalansu da yawa a duniya, da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Yanzu kwanan na intanet aka nuna wata bishiya ce ko wani fure ne a wata ƙasa, a nan ƙasashen nan wajen su India, su Bangladesh, su ina dai can. Malam, insha Allah malam, da an fara kiran sallah sai wannan furen ya fara buɗewa. Ni na gani da ido na, wani ɗan uwa yayi downloading abin nan. Gashi nan ana ta zuwa ana gani. Idan an zo ana Allahu akbar, Allahu akbar, sai ga furen nan yana buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa. Kafin a gama kiran sallah ya buɗe ga baki ɗaya. Idan an gama sai sake rufewa koma inda yake. Idan an zo kiran azahar sai rinka buɗewa. Duk ihun da za ka yi, duk surutun za ka yi, duk bayanin za ka yi, ba zai buɗe ba in ba sallan ka kira ba. Sai aka gwada gashi nan ana kiran sallah a can nesa, sai gashi yana buɗewa. Wallahi malam, Allah yana nuna wa mutane mu'ujiza malam, abun mamaki. Akwai tsuntsuwar da ita ma a ruwa ne, a bakin ruwa, irin tsuntsayen bakin ruwan nan, in ta zo tana kuka sai ta rinka kiran Allah. Ni shi ma wannan na ganta, na ji da idona, kuma ba fabricating aka yi ba, ba kirkira aka yi ba, zahiri ne. Idan tana kuka sai ta ga Allah, Allah, wallahi nake gaya maka, Allah. Babu wani wai kuskure fa kaga cewa ba Allah ta kira ba. Wato Allah yana nuna mutane wasu abubuwa da dama da za su daɗa me, su daɗa gaskata shi don su bi shi su mutu shiga aljanna. Muna fata kuma muna godiya wa Ubangiji da ya ba musulunci. To shine ya ce wa kana lil Yahudi, asalin shi Salmanu daman bawa ne Yahuda, a hannun Yahudawa yake. Fashara wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kaza wa kaza dirhaman, annabi ya siye shi, sayan Salmanu akai saya. Suka ce ba za su ba da shi ba sai tunda ba yaƙi aka je aka kamo shi ba, sai dai a siye shi. Ya saye shi da dirhami da yawa, da sharaɗin ala an yaghrisa lahum nakhlan fa ya'malu Salman, cewa sai an dasa musu dabinai. Salmanu sai ya dasa musu dabinai kuma ya aikata, mana ya yi aiki da wannan dabinai, ya aikata wannan, ya gyara dabinan a dasa musu dabinai sun kai kusan 300.
A daddasa, sannan kuma a zo a aikata su, a gyara su har sai sun kai lokacin da za a girbe su. Fagarasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine hatta tut'ima ɗin, su kai lokacin da za a iya ci, sun nuna ko sun yi abin nan, wato sun kai munzalin da za a amfana da su ko suna dab da nuna. Manzan Allah ya dasa wannan dabinai duka, sai dai dabino ƙwaya ɗaya, illa nakhlatan wahidatan gharasaha Umar. A cikin dabinan nan sai Sayyidina Umar ya ɗauki ƙwaya ɗaya shi ya dasa. Fahamalatin nakhlu min amiha wa lam tahmil nakhlatun. Duk wannan dabinan suka ɗauki ciki, ma'ana suka yi fure, za su yi 'ya'ya a wannan shekara, sai dabino ƙwaya ɗaya sai aka ga ita bata yi ba a cikin wannan wajen guda 300 ko 299. Sai manzon Allah yake cewa, ma sha'anu hadhihi nakhla, me ya samu wannan yar dabino ƙwaya ɗaya? Duk kowace ta ɗauki alamar 'ya'ya, ita kuma wannan bata yi ba. Faqala Umar, ya Rasulullahi, ana garastuha. Sai Umar ya ce, ya manzon Allah, ni na dasa wannan da kaina, wacce na dasa ce ta ƙi ta yi. To wa naza'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tumbuke ta, fa garasaha, sai ya dasa ta da hannunsa. Insha Allah kuma fa hamalat min amiha. Annabi yana dasa ta a wannan shekarar kawai sai ta fara fure. Allahu akbar! Kaga wata mu'jizar kuma, kaga wani imanin kuma. To wannan hadisin hadisi ne sahihi ingantacce. Buraida ibn al-Husayb ibn Abdullah ibn al-Haris shi ya ruwaito mana, Abu Abdullahi kenan. Wasu suka ce Abu Saha ko Abu Sasan ko Abu al-Husayb, duk alkunyarsa ce. Ya musulunta shi sahabin hadisin kenan a shekarar hijira, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo yin hijira kenan. Ya halarci yaƙin Khaibar da Fathu Makka. Yana riƙe wa Annabi tuta idan an zo za a tafi yaƙi. Ya rasu shekara ta 63, wasu sun ce shekara ta 62, shi ya fi inganci. So ya ku yan uwana, abinda za mu fahimta a nan, an ba mu kisan Salmanul Farisi. Asalin Salmanul Farisi yana da wato yana da ɗan uwansa mai bautar wuta. Kasan asalinsa ba Farisi ne. Farisawa ɗinnan su ne mutanen Iran a yanzu. Farisa suna da alaƙa sosai. Asalin addinin su bautar wuta ne. To shi gudowa ya yi Salman, ya ga cewa gaskiya bai zai bauta wuta ba, ko dai bai bauta wa Allah ba, to gaskiya wuta dai bai zai bauta mata ba. Yana cikin majusawa. Ya tashi ya shiga duniya yana ta neman haƙiƙa ina take, yana neman gaskiya, har sai da ya je aka bashi labari, ai ga can wani annabi ya zo cikin annabawan ƙarshen zamani, an ce in dai annabi ne na gaskiya yana da sifa kaza da kaza da kaza da kaza. Cikin sifofinsa baya karɓan sadaka, yana karɓan kyauta, sannan akwai tambarin annabta a tattare da shi. Ya zo Madina da 'yan dabinansa da kayan marmari, ya ɗauko ya ce bari ya gwada wannan mutumin. Ya ɗauko ya ba wa annabi a matsayin sadaka kamar yadda muka karanta da ku. Annabi ya ƙi ci da shi da sabon, sai ya ce to, Salman ya ce to alama ɗaya ta tabbata kenan. Washe gari ya sake dawowa, sai ya ce bari in bashi a matsayin kyauta in gani. Sai ya ɗauka ya bashi, sai ya karɓa, sai ya ci. Sai ya ce to wannan alama ta biyu ta tabbata kenan. Lalle wannan mutumin lalle dai gaskiya kam, in dai wannan ya tsallake to wannan ya nuna annabi ne na gaskiya. Yana duddubawa jikin annabi sai ya leƙo ya ga tambarin annabtan nan, sai ya ce wannan hadhihi alama thalitha, wannan alama ta uku kenan. Kawai shi kenan sai ya ce ni kam na yi imani, na yadda na bi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To ya ku yan uwana, wannan abin da hadisin yake nuna mana kenan, annabi ya gamu da mutane kala kala, ya kuma ya haƙuri. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا بشر بن الوضاح قال حدثنا أبو أقيل الدورقي عن أبي نضرة الأوقي هو الأواقي قال Yace sa'altu Aba Sa'id al-Khudri an khatami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya'ani khatamin nubuwwa ko khataman nubuwwa, faqala kana fi dhahrihi bad'atun nashiza. Abi Nazarat al-Awqi ya ruwaito daga wato Abi Sa'id al-Khudri. Abi Sa'id al-Khudri sunan Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, mutumin al-Ansari ne, al-Khazraj, alkunyarsa Abu Sa'id, sahabi ne babba cikin manya-manyan sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kuma yana cikin wanda suka lazimci manzon Allah dare da rana. Ya ruwaito hadisai masu yawa, duk wanda yake karanta hadisi zai rinka jin ana Abi Sa'id al-Khudri, Abi Sa'id al-Khudri. Ya yi yaƙuƙuka da yawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An ce ya yi yaƙi tare da Annabi har ya kai yaƙi 12. Yana da hadisi da ya ruwaito hadisi 1,170, shi kaɗai 1,170. Ya rasu a garin Madina shekara ta 74 bayan hijirar Annabi. Wasu suka ce shekara ta 63 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu sun ce 65, sabanin malami. To an tambaye shi ya maganar tambarin annabta da ke jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce eh ƙwarai kuwa, lalle manzon Allah yana da tambarin annabta a jikinsa, bada'atun nashiza, ai wani nama ne ya tsiro a gadon bayan annabi din, shine bada'a. Bada'a shine qit'atun min al-lahm, wani yanki na nama, nashiza wanda ya dan dagu. Kalmar nashiza tana nufin murtafi'a, abin da ya dan dagu, ga alamar nan ya fito fili bariza. Kenan ya gani, Allah ya nuna masa. Kenan wannan tambarin annabtan ba zane ba ne ba, a'a naman jikinsa ne, fatar jikinsa ita ne ta yi wannan rubutun. Aka tsirar da gashi a wurin, baƙin gashi wanda zai fito ma fili, don in fari da fari ne ai ba za ka gane ba. To sai gashi ya tsiro a wurin. Allahu akbar. Wannan hadisin hadisi ne Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, kuma hadisi ne wanda yake hasan ne, kuma yana nuna sahabbai suna tambaya don su daɗa samun yaƙini akan yaya sifar annabi take. قال حدثنا أحمد بن المقدام أبو الأشعث العجلي البصري قال أخبرنا حماد بن زيد عن عاصم الأحولي عن عبد الله بن سرجس قال يشي أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في ناس من أصحابه فدرت هكذا من خلفه فعرف الذي أريد فألقى الرداء عن ظهره فرأيت موضع الخاتم على كتفيه مثل الجمع حوله خيلان كأنها ثآليل فرجعت حتى استقلبته فقلت غفر الله لك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ولك فقال القوم استغفر لك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نعم ولكم ثم تلا هذه الآية واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Wannan hadisin Imamu Muslim da Imamu Ahmad da Imamu Tirmizi duk sun ruwaito shi. Sahabin hadisin shine wani mutum mai suna Abdullahi bin Sarjis al-Muzani. Sahabi ne, yana cikin sahabbai da Allah ya ba su nisan kwana, sun daɗe a duniya. Ya zauna a garin Basra. Kuma wannan sahabin yana daga cikin sahabban da Annabi ya nema musu gafara a duniya. Ya ce wane Allah ya yafe maka, wane Allah ya gafarta ma. Me amfanin faɗan wannan jama'a? Duk mutumin da aka ce Annabi ya ce Allah ya yafe masa, to ai zance ya ƙare ko garanti ya samu gafara Ubangiji, ɗan aljanna ne. To kaga babu dalili da wani zai zo ya ce wai sabon annabi wai kafirai ne, wai ya ce wai sabon annabi wai sun ridda.
Saboda jahilci da rashin ilimi, ko kuma an sani ɗin an take amma ana da wata manufa. To wannan bawan Allah ku riƙe, Abdullahi ibn Sarjis. Abdullahi ibn Sarjis yana cikin sahabban da aka neman musu gafara, aka neman musu afuwa, annabi ya neman musu gafara. Ya yi riwaya daga Umar. Usman bin Hakim yana cikin almajiransa, da Qatada ibn Di'ama da Asim al-Ahwal. To ga abin da ya faru. Yace na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi nasin min ashabihi. Annabi yana cikin mutane cikin sahabbansa. Fadurtu hakaza min khalfihi, sai na dan kewaya, shine durtu daga dara ya duru ne, kewayawa. Sai na dan kewaya haka ta bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. A'a, fa Arafa alladhi urid, ina kewaya haka sai annabi ya gane me nake nufi ne. Ka san me yasa ya kewaya ta bayansa? Yana so ya gano wannan tambari na annabta. Fa alqa ridaa an dhahrihi, annabi yana ganin ya gane me nake so, sai ya jefar da mayafin ma daga gadon bayansa. Dama yana da mayafi a rataye a bayansa, shi ya lulluɓe gadon bayansa, ya lulluɓe wannan tambarin annabta, sai ya buɗe masa ya gani. A'a, ya ce fara'aitu mawdi alkhatami ala katifaihi, sai gashi na ga wurin wannan tambarin annabta ɗin a tsakanin kafaɗin annabi guda biyu ta baya. Mithlul juma'a haulaha khilanun ka annaha tha'alil. Yace na ga wannan abun yadda ka ga wato an dunkule hannu, shine juma'a, kamar irin a dunkule hannu haka. Wannan misali ne, a wancan riwaya mun karanta kamar kwai, duk abin da yake mudawwar haka a dunkule. Yace to kamar wani dunkulallen abu na gan shi haka. Yace haulaha khilanun, a gefen wannan naman da ya dunkula din akwai khilanun. In an ce khilan ana nufin digon baki-baki, nuqtatun sauda shine khilan, jam'in wato jam'in khal ne. Ka annaha me haulaha khilan, alamar baki da digon baki a wurin. Ka annaha tha'alil, sai ya ce kuma dai wannan abun yayi kama da sa'alil. Menene sa'alil? Shine wato wani ƙwayar abu da zai bayyana amma baƙi. Shine dai alamar gashi da aka faɗa ɗin, tunda daga nesa ya hango, wato don ya kai ma matuƙa wajen sifanta abin. To shine yake maka wannan wato bayani ɗin. Yanzu anan mun ga khilan ɗigon abu haka, ɗigo. Sa'alil ɗigon abu amma da baƙi, ma'ana wannan baƙin ba wani abu bane, gashi ne ya tsiro a wurin. Kamar yadda wani ya gani sosai ya ce ya ga wurin da gashi a jiki. Duka wannan don a tabbatar mana fa akwai wannan tambari na annabta ɗin a jikin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shine wanda ake ba da labari ya zo ya tarar da annabi da mutane ɗin, ya tsaya ta bayansa ya kewaya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya masa wannan, ya ji daɗi. Kuma bayan nan kuma annabi ya neman masa gafara. Shikenan yana ganin wannan saboda tsabar garanti wato da kwanciyar hankali, lalle annabi annabi ne, da ya gamsu sai ce kai, ghafarallahu laka ya rasulullah. Ya ce ya manzan Allah, Allah ya yafe maka. Ka duba ba daman Allah ya yafe masa ai, amma wato yarsa ma wace kalma ma zai faɗa dan ya nuna murna, ya nuna yaban annabi, ya ce kai ya manzan Allah, Allah ya yafe maka. Sai manzan Allah ya daɗa juyawa sai ya ce walaka, kai ma Allah ya yafe maka wani. Jama'a kun ga muna da buƙatar gafara ko? Muna da buƙatar gafara. Kar wani ya zo ya zauna saboda wani salatinsa ko zikirinsa da bai kai cikin cokali ba, ko wani tasbihinsa ko wani hailalarsa ko hauƙalarsa ko basmalarsa ko mai ɗinsa, ya ce ai wai shi yanzu ya nuna ya kai wani matsayin da bai da buƙatar wai abin nan wai gafara Ubangiji. Kamar yadda na ji wani mutum yana faɗa, Allah ya sauƙi, Allah ya yi mana wannan masifa. Ya ce yau ai su sun ambaci Allah ambato oba, In salatin annabi ne ba ya yi yawa ba, shi ba da buƙatar wani abin nan. Su yanzu matsayin su ba su da buƙatar wai Allah ya ba su wani wai aljanna ko na yau. Abin da Allah yake so a yi an yi ma har an wuce ka'ida. A'udhu billah. Dan adam ɗin da yake rayuwa a wannan zamanin, zamanin da ake barna, zamanin da ake caca, zamanin da ake sata, ake zalunci, ake bayyana tsiraici, ake mu'amala da haram, kuɗin da mutane suke tasarrufi da shi sai ya bi ta bankuna na haram, na ruwa, su fito su shiga hannun mutane. Riban da Allah ya ce ya shirya yaƙi ga wanda yake cinta da shi da manzansa, riban da Allah ya tsine wa hatta marubucinta, kuɗin da duk za mu kashe sai ya bi ta wannan conventional banks da ake bankuna na riba. Wannan kaɗai bai ishe ka kai istighfari ba, ka nema afuwa. Amma saboda ɗan adam da samun wuri wai ya nuna wai shi wai su waliyan Allah ne, wai su maganar istighfari ma yanzu wai istighfarin ya dawo ma yana cinye musu aikinsu na alheri. Ka duba ba, istighfari cinye zunubi yake, to wai su ba su da ma zunubin ma da istighfarin zai ci, saboda tsabar sun rena wa mutane hankali. Allah ya rufa mana asiri. Jama'a, an fahimci wannan? Sai annabi ya ce Allah ya yafe maka. Ba wai ya ce wa manzan Allah Allah ya gafarta masa saboda annabi yana da zunubi ba ne. A inna fatana laka fatan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah ya yafe ma manzan Allah zunubinsa in ya mai, da wanda ya gabata da wanda zai biyo baya, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce walaka. Sai sahabbai suka ce kai, istaghfara laka rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai annabi ya neman maka gafara? Annabi ya neman maka gafara? Qala na'am. Yace ya kware kuwa, lalle annabi ya neman mun gafara, ya ce Allah ya yafe mu. Walakum, kuma din Allah ya yafe muku, kuma annabi ya neman muku gafara. Shine ya karanta wannan aya, wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu taqallabakum wa maswaakum. Allah ya ce wa manzon Allah ka nemi gafarar zunubinka. La ilaha illallah. Baya yin fa zunubin, amma dan Allah ya koya mun ya koya maka, ya ce wa annabi ka nemi gafarar zunubinka, sannan ka nema wa muminai maza da mata gafara. Ba wanda zai ƙetare gaban Ubangiji tabaraka ta'ala ya tsallake ran tashin kyama, wallahi sai ya istighfari. Manzo Allah ke cewa babu wani daga cikin ku wanda aikinsa zai kuɓutar da shi a wajen Ubangiji sai dai in Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa da jin ƙayinsa. Wallahi ba ka da sallar da za ta kuɓutar da kai, ba ka da azumi na nafila ko na farilla da zai kuɓutar da kai, baka isa kai sadakar da za ta kuɓutar da kai ba, ba ka da tsoron Allah da zai kuɓutar da kai a wannan yanayi. Kana da buƙatar madadi da agaji da taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya kai bawan Allah, ka nuna gajiyawarka, ka nuna ainihin wato buƙatarka, al-iftiqaru ila Allah, nuna buƙatuwa zuwa ga Allah, ka nuna cewa kai wato miskini ne, kana neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka manzon Allah ya gaya sahabbai, suka ce yanzu har kai ya manzon Allah, kai ma aikinka ba zai kuɓutar da kai ba? Haka suka gaya annabi, dan ce musu yayi kuɗin goro ya musu, ya ce babu wani mutumin da aikinsa dan wata sallah da yake yi ko wani qiyamul laili ko wani salatin annabi, idan ka kwatanta da zunubi da sako da menene da menene da yake yi. Suka ce har kai ya annabi? Ya ce hanni din. Allahu akbar. Ka duba tawadu'u, shi fa baya zunubin, ina maimaita muku, baya zunubin, dan masum ne, Allah ya bashi kariya. Amma dan ya nuna mana kada wani ya dagawa ya nuna cewa wai ya kai wani matsayin da wai bai da komai na laifi akan shi. Idan ka kawai aka barka aka yi ma hisabi aka ina zaka je? Hannunka, wannan hannun kawai abin da ya tattaba wanda Allah bai yarda da shi ba, ko abin da ya ɗauka wanda Allah bai yarda da shi ba, ina zaka je labari? Wannan kafarka idan aka yi maka hisabi akan ta, ina za ka yi labari? Baki, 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 wannan bakin, wannan bakin, me ya ci, me ya faɗa, me ya sha, me ya tauna, me ya tofar, me ya kaza, wallahi ba za ka yi labari ba.
Yace hatta ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. Yace wallahi sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalatarsa. Idan kaga mutum yana shiga gonar Allah, bai san Allah ba ne. So ya kai bawan Allah, ka yawaita istighfarin da ka san kana yi, wallahi ka ninka. Salatin annabi da ka san kana yi, ka ninka. Sadakar da ka san kana yi, ka ninka. Biyayya wa iyaye da ka san kana yi, ka ninka. Taimakon yan uwa da dangi da ka san kana yi, ka ninka. Kyautata mu'amala da abokanan zama da kake, ka ninka. Duk abu na alheri da ka sani ka daɗa ninkawa, saboda baka san irin zunuban da kake ninkawa ba kullum. Babu ma ja'a fi sha'ari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan babin zai magana akan gashin annabi. Gashi, wai gashin annabi ma sai an yi mana bayanin ya yake, saboda tsabar a nuna mana mu bi sunna. Qala haddathana Ali bin Hujr qala akhbarana Isma'il bin Ibrahim an Humayd an Anas bin Malik qala kana sha'ru Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila nisfi udhunayhi. Lalle gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko, ya sauko har rabin kunnensa. Hadisin Imamu Muslim da Imamu Nasa'i. Annabi yana da yawan gashi ya jama'a. Gashin kan annabi ya sauko, ya sauko a wannan riwaya har zuwa rabin kunne. Za mu zo mu karanta riwaya, gashin annabi ya kai har kafaɗarsa. Gashi kur jama'a, gashi a gurin annabi ado ne da kwalliya. Matsayi ne, kuma yana kula da shi. Za mu zo mu yi bayani akan gashinsa da ya kike kula da shi. Kar wani ya zo ya tara gashi amma baya kula da shi. Shi yasa tara gashi ba laifi ba ne, haka malamai suke faɗa. Mutum ya tara gashi ba laifi ba ne idan yana kula da shi. Saboda kun san yanzu al'adar mu, idan an ganka da gashi da yawa ce kai wane wannan, sai ka ce abin nan. A'a, dan mutum ya bar gashi, ya wanke shi, ya sa masa mai, ya taje, ya tsaftace shi lokaci bayan lokaci, wannan bai yi laifi ba a wajen Allah. Saboda ga manzon Allah nan gashinsa har ya kai ma kafaɗarsa. Inda wani abun laifi ne kun gada bai zai bari ba. قال حدثنا هناد بن السري قال أخبرنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد، وكان له شعر فوق الجمة ودون الوفرة. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud wa Tirmizi. Imam Abu Dawud da Tirmizi sun ruwaito shi, ya ce hadisi ne kuma hasan. Marwaiciyar hadisin, sahabiyar hadisin ita ce Ummul Mu'minina As-Sayyidatu Aisha. Aisha yar gidan Sayyidina Abubakar Siddiq. Afdalu zawjati Rasulillah, duk matan annabi ba wanda ya fita, ita ce a gaba a bisa wannan kauli da wannan ra'ayi da yake ganin tana gaba da Khadija. Wasu suna ganin ita ce gaba da Khadija, shi yafi in ita wa Khadija ta fita, wannan shi yafi inganci. Zaka ce kenan afdalu zawjati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'da Khadija, wacce tafi kowa cikin matan manzon Allah bayan Nana Khadija. Saboda hadisin da ya zo, manzon Allah wata rana wani abu ya shiga tsakaninsa da Nana Aisha, wani abu ne ya faru, yana ta yawan ambaton Khadija, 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 Khadija. Sai Nana Aisha take cewa, ya Rasulullah, me ka damu kake ta kiran sunan tsohuwar mace wacce ta riga mata ba ta nan, ta mutu? Kaga fa kishi na mata akar makalla, matar da ba ta nan ta abin nan, bayan Allah ya canja maka da wacce ta fi Khadija, tana nufin ita. Sai annabi ya ce, wallahi wallahi Allah bai canja min da wata mata da ta fi Khadija ba. Yi duk da cewa Khadija ba zawara aka aure ta, ta aure maza biyu ma da 'ya'ya. Annabi ya ce wallahi, sai da ya maimaita sau uku, wallahi Allah bai canja min wadda ta ba. Kenan na Aisha ki yi taka tsantsan. Yawwa, dan ba mamaki wata ran mata ka ta sha iska ta zo ta yanka maka wata magana irin wannan. In kaga kana da kwari zaka iya mai da martani kamar, in kuma kai shiru ya zama doka. Ya zama doka. A zo a yi ta yanka maka tsiya a ce daman ai kaza kaza da sauransu. Nana Aisha kenan. Alkunyar ta Ummu Abdullahi, bata taba haihuwa ba. Ka duba ikon Allah, duk ƙaunar da annabi yake mata, amma Allah bai ba su haihuwa ba. Haka ya tafi ya bata a duniya tana da shekara 18. Kuma a cikin matansa ba wanda ya fi so irinta. Ya faɗa hadisin Abdullahi dan Amr, aka ce a duniya ya Rasulullah ka fi so? Yace na Aisha. A cikin mazafa ya ce babanta. An rufe ƙofa.
Eh, zalika fadlullah yuti man yasha. Nana Aisha ita ce matar da Annabi a gidanta ya jinya lokacin da ya jinya rashin lafiya ta ƙarshe, yana tambaya a ina nake, a ina nake, girki kenan inda zai kwana, yana neman gidan Aisha. Da ƙarshe dai ya ce da Allah a kai ni gurin Aisha ta yi min jinya, saboda ta fi kula da shi, saboda ita tana da sauran yarinta da kazar-kazar, ko ba haka ba ne ba. Ya ce a kai shi, matan suka yadda a kai shi. A hannunsa ta rasu, a hannunta ya rasu, tana riƙe da shi kamar yadda uwa take riƙe da ɗanta a ƙirjinta. Ta ce hadisi sahihi, mata baina haqinati wa zaqinati, annabi ya rasu tsakanin haɓata da kafaɗata da ƙirjina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, miyau na ƙarshe da ya shiga bakin annabi miyau ɗin na Aisha ne, saboda hadisin Bukhari da Muslim da ɗan uwanta Abdurrahman ibn Abi Bakar ya zo da dogon asuwaki yana taunawa. Ta ce annabi kana son asuwaki? Ya ce ina so. Ta karɓa gurin ɗan uwanta ta karya shi gida biyu. Ta ce faqadamtuhu thumma tayyabtuhu, na tauna masa, ita ta sa fa asuwakin, duba taurin asuwaki, ta tauna mai, ta tauna masa, ta karkaɗe irin fartakakin da ke jikin asuwakin, ta sa masa a bakinsa, tana goga masa da miyau ɗinta. Abu na ƙarshe da ya cika da shi kenan. Sannan kuma a cikin ɗakinta ya rasu, sannan kuma a ɗakinta aka binne shi. Duk waɗannan falala guda biyar a ranar da annabi zai bar duniya duk akan Nana Aisha kaɗai. Kawai sai wani kuma yanzu ya zo ya sha iska wai ya ce wai mazinaciya ce, ko ya ce wai kafira ce ita Nana Aisha. Mace ce zahida abida, mai gudun duniya, mai bauta. Aka ce Nana Aisha saboda tsoron Allahnta, abin da Allah Ubangiji ya hore mata ya bata, tana tarawa, ta tara, ta tara, ta tara, ta rinka ɗauka tana raba mutane, sadaka ne da ita, gidanta miskinai. Ka duba matar annabi ne, bata ce saboda ita matar annabi ne bari ta yi alfahari da wannan matsayi da annabi take tare da shi ba. A'a, wallahi lahira ta nema. Amma yanzu wannan matar a ƙasar nan la'anta, tsayin tsunuwa, zagi. Aka ce muhsina ce, tana kyautata wa mutane. Annabi ya aure ta a watan Shawwal, sanatul ula lil hijra, shekara ta farko ta hijira, wasu suka ce shekara ta biyu. Tana da shekara 9 ta tare a gidan annabi. Ya aure tana da shekara 6, ma'ana tarewarta ake magana, tarewarta tana shekara 9 lokacin da annabi ya hijira ta tare. Annabi bai taɓa auren ya mace budurwa in ba Nana Aisha ba. Bayan annabi ya bar duniya sai da ta shekara 40, shekara 40 ta yi bayan wafatin annabi. Gidanta sai da ya zama makaranta, ilimi ne da ita, karatu. Manyan sahabbai zuwa suke sa littafi su yi karatu a wajenta. Mutane da yawa sun ba da fatawa cikin sahabbai manya, ta yi musu gyara. Sai sahabi sai ya ba da fatawa, sai na Aisha ta ce Allah ji kanwa ne, ba haka annabi yake nufi ba. Ga ta kuma likita, aka tambaye ta, dan uwanta, dan gidan yar uwarta Nana Asma Urwa, ya ce ya Aisha, ke ko ya aka yi kika iya harkar likitanci? Ta ce eh, saboda ina zaune wajen annabi za a zo a yi taimai tambayoyi akan abin da ya shafi cututtuka da magunguna, ina ji ina haddacewa ina riƙewa. Matsaloli na cututtuka, rashin lafiyar ɗan adam, ita ma likita ce. Aka ce yarinya ce mai ƙwaƙwalwa, ga basira, ga iya zama da miji, ga ƙanƙan da kai. Lokacin da aka yi mata sharri, hadisul ifki ɗin nan da Imam Bukhari ya kawo shi mai tsawo, kwana da kwanaki ta yi ta kuka, tana zubar da hawaye, ce yanzu ita za a ce ta yi abu nan, sharrin munafukai kuma, sharrin su ɗan Salulu, Abdullahi bin Ubay ibn Salul. Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul Nur, aya wajen 11 ko sama da haka, duk akan Nana Aisha ita kaɗai. Amma wani ya zo ya buɗe baki ya tsine mata ko ya kafirta ta. Ai addinin zagin sahabbai ai bai yi ba. Wato abun damuwa shine Wato wanda suka fada cikin wannan babin su zaka tausayawa, ka zubar da hawaye saboda taɓewa. Mutum yana alfahari da ya kira Abubakar ya la'ance shi, yana alfahari da ya kira mata annabi ya tsine mata albarka. Yanzu sai wani ya zo ya ce wannan matar da duniya ta yadda da matsayinta da tarihinta da kimarta a matsayinta na matar annabi, kuma an tambayi annabi wa ka fi so a duniya, ya ce ita. To wani kuma sai ya zo ya ce shi kuma a duniya ba wanda yake gaba da ita irin wannan. Wallahi tallahi ina da rahoto a nan a wani ƙauye a nan gurin, a cikin ƙauyukan garin nan. Wani yana nan ya je ya ɗauko wannan aƙida, wallahi duk yarinyar da aka sa mata suna Aisha ko Abubakar duk ya je ya canja musu. Wani ya zo zai sayi wani abu a hannun wata yarinya da ta ce sunanta Aisha, ya ce baran siya ba. Yarinya karama ya sa mata shakka, ya ce baran siya ba, ya ce kin shiga uku, ai sunan yan wuta ne wannan. Yarinya ta koma gidan iyayenta tana kuka, karama ce ta bata san komai ba. Tana cewa mamanta ya za a sa mata suna Aisha, ita dan Allah a canja mata. Abin da ake wa mutane kenan. Wani ya yaba masa da matarsa ce a sa Abubakar, na gaya muku wannan. A nan aka kawo mun fatawa a wurin nan. Ya ce wallahi wallahi wallahi, ya ce Abubakar, ya ce wallahi da a sa wa ɗan suna Abubakar gwanda ya ɗauki wuka ya yanka shi. Ta ce yanzu yana jarin sai ka, ta ce wallahi, ya ce mata wallahi kin ga ɗana ne ni na haife shi ko? Ya ce in dai an ce Abubakar za a sa masa to gwanda ku bani wuka in yanka wuyansa in huta kurin in binne shi. Shuful hadi al'adawa ya akhi, irin wannan adawa, irin wannan gaba da me kama? Tana da hadisai da yawa, ya kai hadisi 1210 ita kadai wanda ta rawaito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ta rasu a garin Madina shekara ta 50 da ainihin wato bakwai, wasu sun ce 58. An binne ta a Baqi'a. Yau idan ka je Madinan manzon Allah, yau idan ka je makabartan nan ta Baqi al-Gharqadi, insha Allah Nana Aisha tana kwance a wurin. Da ta so a binne ta a kusa da Annabi a ɗakinta, a wurin da take so a binne ta din lokacin da Sayyidina Umar aka soke shi ya kusa mutuwa, sai ya aiko ya ce wa Nana Aisha don Allah yana neman alfarma a ɗakinta, wannan wuri da ta ware wa kanta, da Allah yana so a sa shi a wurin, a haɗa shi da abokanansa guda biyu, da manzon Allah da Abubakar da Umar. Ta ce to da dai wannan wurin na tanade shi ne don kaina, don abin ne ni kusa da miji na da babana, amma tunda Halifa Amirul Muminin ya ce yana so ba komai na haƙura. Aka je aka binne Umar a wurin. Shine aka ɗauke ta da ta rasu aka kai ta makabarta sauran cikin sauran sahabbai nan kusa da makabartar Annabi. An yi shekarar da na yi na san lokacin da aka zo, wasu suka zo irin ziyara wurin, wai suna ta ana ta nunawa kamar ana nema don a ci mutuncin Aisha, ana neman daidai gurin ana tattaka kabar, sai da jami'an tsaro suka zo suka kore su a wurin. Wai duk tsabar kiyayya, mutum ya biya kuɗin kujera daga ƙasarsu ya taho don kiyayya, wai a nuna masa ai a nan gurin fa ba a ma san ina wurin ba yake, ba wanda zai ce ma ga kabarin Aisha wurin dan shekaru sun yawa, amma saboda adawa da kiyayya a nuna musu daidai wurin ya tattaka saboda ya ƙi Aisha. Ku tsare aƙidunku, Allah ya kawo mu lokacin da aƙidu suke tafiya ya ku jama'a. To ita wannan Nana Aisha take cewa na kasance ina wanka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama min ina'in wahidin. Ka duba saboda ƙauna, wanka take da manzo Allah a kwano ɗaya. Dan Allah matar da annabi baya santa zai wanka da ita, wanka duba matsayin annabi, wanka wanka ya shiga wanka da ita. Allahu akbar. Wannan baiwa Allah ta samu matsayi, ta samu ɗaukaka, ta samu sharafa. Wa kana lahu sha'run fawqa al-jumma. To shine take ba da labari annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ainihin wato gashi mai yawa, wato gashin nasa har ya kai zuwa wato kafadarsa, kuma fawqa al-jumma wa duna al-wafra, sannan bai kai ainihin wafra ba. Jumma bai kai wato gashin da yake ya tsallake zuwa kunne, wafara kuma ya shimfiɗa har bayan kafaɗa. To tana ba da labari annabi yana da gashi mai tsawo ya kai kunnensa bai ƙarisa har ya dosa zuwa ga kafaɗarsa ba. Kenan ta ga Allahu akbar, kenan tana tarayya da shi, suna wanka tare, ta ga wannan gashi, ko da ma ba wanka suke ba tana ganin wannan gashi. Annabi yana yin itikafi, yana zuwa ya miƙa mata kansa haka, yana cikin masallaci tun daga ɗakinta Ka gane, ga ɗakinta ga masallaci, labule kurin zai ɗaga ya shigo ɗakin Aisha ne dab da inda liman yake. Haka yake miƙa masa, yake miƙa mata kansa. Yana da gashin nan, ta wanke, ta gyara, ta sa mai mai, ta gyaggyara masa saboda tsabar ƙauna. To wannan yana nuna mana gashin da yake tattare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ya mana arziki ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe muna neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.